Mai albarka, saboda fara karatu na littafin da muka ambata jiya, duk da shawarwari ya taho daga bakin ɗalibai akan cewa abin da aka yi requesting shine abin da ya shafi sira, wadda shama'il dama muna karantawa ne a dare na Asabar, wato yinin Juma'a, dare na Asabar, kamar yadda da aka saba bayan tafsiri kenan. So saboda yanayi na wasu uzurruka ya sa aka ajiye wannan karatu, wadda da muna haɗa shi ne tare da karatun littafin Usulul Fiqh, wadda muke yin karatun shi Albidaya. So wasu uzurrukan sun sa mun dakatar da wannan karatu ɗin, gani ga ababe da ke faruwa a cikin duniya, wadda da muna jin su da nesa, sai kuma yanzu abin ya shigo har cikin gida. Shine a ƙasarmu Najeriya ana iya samun malami ne mai da'awar malantaka, za ka samu yana zagin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ana samu daga cikin mabiya waɗanda suke iddi'ai, suke da'awa na cewa su ma musulmai ne masu kishin musulunci, kuma suna marawa irin wannan da'awa baya. Abin da ya fi muni, ya fi takaici a gare mu, mu mutanen wannan yanki ɗin, wannan da'awan ta rarrafo har ta shigo garin Mubi wannan da muke ciki. To wadda wannan ya sa na ga cewa wajibun alaina mu kananun ɗalibai na wannan gari ɗin mu tashi mu farkar da al'ummarmu don mu gudu tare mu tsira tare dangane da abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne mutum musulmi ya san waye annabi, ya san kuma darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musuluncinka ba zai taɓa karɓuwa da sunar musulunci ba matuƙar baka yarda da annabi a matsayin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Duk yadda ka kai ka kawo, idan da za a ce an tara duk mutane masu daraja na duniya, in aka tara mutane masu daraja na duniya kakaf, darajarsu ba zai kai darajar farce na Annabi Muhammad ba. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi duniya, babu wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi daraja da ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka shine shugaban halittar Allah baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana wannan a cikin hadisi ingatacce da ya tabbata daga cikin littafin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ana sayyidu walad ibn Adam la fakhara." Ni ne shugabar 'yan Adam baki ɗaya ba tare da alfahari ba, ba alfahari nake yi ba. To yau sai aka samu Alkalbu bin Khinzir, wani da'i daga cikin a cikin wato du'at, yana ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin maganganu na ɓatanci akan manzon Allah, wadda wannan haɗari ne babba, ba fagare shi shi karan kansa ba, saboda li'annahu halik, saboda shi ya riga da ya halaka. To amma kai da kake sauraronsa, kai da kake yadda da shi, kai da kake ganin da'awa da yake yi daidai ne, to haɗarin yana kanka, kamar haɗarin mai shan taba ne. Mai shan taba idan yana sha, automatically yana destroying ɗin respiratory system ɗinsa, yana ruguje sinadarai, wato respiratory system, abin da ya tattaru ya gina manumfasansa, kaman lungs ɗinsa da sauransu, yana kashe wannan ɓangare na jikinsa.
Abu na biyu, wanda yake zukar wannan hayakin shi fa ba sha yake yi ba, sai dai ya makwabci wannan mai shan hayakin ne, to haɗarinsa shi ma yana da yawa ƙwarai. Kusan ka ce kamar haɗarinsa ya fi haɗarin ma mai sha ɗin. Don malamai masana kimiyya, masana wato harkar lafiya suke cewa wadda yake shan wannan aba, idan misali matarsa tana mu'amalantansa, tana kusa da shi a wannan lokaci din, idan tana da ciki ne, za ta iya samun matsaloli da suka irga sama da matsala 111. Matar kawai za ta samu matsala sama da matsaloli 111 na cututtuka. Daga ciki akwai abin da suka ambace shi da prematurity appointees, wadda mace za ta iya haifan yaro tun kafin lokacin haihuwar yayi. Za ta iya haifar da wannan yaron tun kafin lokacin da ake tsammanin yaron ya sauka, za ta haife shi. Abu na biyu, illarsa yana daga cikin illarsa shine yaron, idan yara suna da nauyi 2.5 kg ko 2 ko 3 points, to a wannan lokacin yaron zai zamanto kasa da haka. Na uku, sayin wannan yaro ɗin zai ragu kafin haihuwarsa alal akalli da inci 5. Wannan duka yana daga cikin illar wanda ya zauna kusa da mashayi. To ka tuna illar wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya yi magana na ɓatanci dangane da manzon Allah, illar da mashayin taba yake illatar da makwabcinsa, to irin wannan illan ne mazauni kusa da mai zagin manzon Allah yake illata imanin shi. Irin illa da taba yake wa makwabcin mashayi din, to haka illan makwabcin wanda ya zauna da wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake samu a cikin imaninsa. Jama'a, mun gane wannan? Saboda haka imaninka ba imani ba ne matuƙar kana rayuwa kusa da wadda suke ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, abu na farko za mu ce son manzon Allah wajibi ne. Wajibi saboda babu wata kalma a tsarin musulunci da aka kawo gabanta, amma da akwai sai mu ce ita aujabul wujubul wajibi ne, wajibin da tafi wajibcin wajibabbu. Son manzon Allah wajibi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana wajibi ne mu so Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta gurare da yawa. Kuma so da za ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba so bace irin so da kake yi wa ɗanka ko so da kake yi wa mahaifinka. Ashaddul hubb, soyayya mafi tsananin soyayya, ta yadda za ka iya ba da rayuwarka, za ka iya ba da dukiyarka, za ka iya ba da lokacinka da duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mallaka maka don ka ga cewa ka ba da kariya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wadda ba zai iya ɗaya daga cikin wannan ba, babu imani tattare da shi. Shi yasa hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'ina. Imanin ɗayanku baya cika, imanin ɗayanku bai zamantowa imani hatta akuna ahabba ilai, sai na zame na fi soyuwa gare shi, min walidihi, sama da so da yake yi wa mahaifinsa, Wa waladihi, da so da yake yi wa ɗansa ko ‘ya'yayensa, wa nasi ajma'ina, da kuma soyayya da yake wa mutanen duniya baki ɗaya. A lokaci da mutum ya ji cewa yana son annabi amma so na baya-baya, wallahi imaninsa bai kai imani ba. Ya kai ga muna sane da abin da yake faruwa yanzu, musamman a cikin ƙasarmu Najeriya, a Kano, an samu a cikin waɗannan shekaru, a shekaru na baya, ina nufin abin da bai kai shekara 3 baya ba, da a cikin waɗannan shekaru guda biyu an samu mutum uku da suka fito suna zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum na farko shine Mubarak. Ina ji a tafsirin bana mun yi magana a nan dangane da shi Mubarak ɗin, wadda ya taso takanas da guda ya yi magana na ɓatanci dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum na biyu wadda ya yi waƙa, nan ma ya yi wa Annabi ɓatanci har aka kai shi kotu. Wata la'ananniya, jikar la'antattu, mai suna irin sunar mahaifin manzon Allah, ta tashi da cewa wai ita 'yar human rights ne, ta je kotu tana ƙoƙarin bakin ɗin wannan da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sanar na uku ga wannan adda'iyatu ila shaitan Abdul Jabbar, wadda ya taso yana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fakaice da sunar bawa Annabi kariya. Ya fara abun daga kan Yazidu bin Muawiya. Yazid bin Muawiya, kafin Yazid bin Muawiya ya fara da malaman cikin Kano ne. Ya fara sukan wasu kananun maluma da ba su shahara ba a Najeriya, amma sanannu ne a cikin Kano. Ya fara sukansu, da ya ga ya sha lafiya, ya dawo kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ya yi masa kaca-kaca. To dama akidar mu ne mu Ahlus Sunna wal Jama'a, don ka zagi malaminmu a wannan da kai da Allah je ka kawai. Idan ka zage shi saboda laifin da shi malamin ya yi maka, wannan tsakanin ka huce haushinka tsakaninka da kai da shi da Allah. Amma idan ka zagi Annabi ko ka zagi musulunci, musulmi idan ya yi shiru wallahi shi ma ba musulmi ba ne, shi ma arne ne. To da ya zagi Sheikh Ja'far ya yi, sai ya ga ya sha a nan ma babu wanda ya damu da shi barin a yi mai martani. Sai ya dira kan Muhammad bin Abdul Wahab, wadda dama wannan duk wanda ya san matsaloli da yake faruwa tsakanin musulmanmu a yau zai fahimci cewa ɓangaren ɗarika da ɓangaren Ahlus Sunna akwai tirka-tirka, saboda su Ahlus Sunna wal Jama'a an yarda da karantarwar Muhammad bin Abdul Wahab 100%, saboda gwagwarmaya da ya yi na tabbatar da tauhidi na ilahiyya a ƙasar Saudiya da yankin jazira na Larabawa, wadda ba domin da awarsa ba da yanzu ana bauta wa wasu mutane ma ba gumaka ba. Da shi da Abdullahi Ali Su'ud suka tashi tsayuwar mai daka, suka yi gwagwarmaya a kan wannan addinin, suka bayar da rayuwarsu. Bayan haka ya kaura daga kan wannan ɗan talikin, Ya haura zuwa ga Ibnu Taimiyata Al-Harrani ad-Dimashqi Abil Abbas, ya yi wa Ibnu Taimiyya wankin babban burgo, ya ce Ibnu Taimiyya yana daga cikin farkon masu da'awar wato zagin Sayidina Ali da kuma kafurci. Nan ma babu wanda ya damu da shi, ai malami ne daga cikin malamai kazaga. Sanar daga nan sai ya fara dira zuwa ga kan jikokin sahabban manzon Allah, ya fara taɓawa, ya zagi wannan, ya zagi wancan, har ya kai zuwa ga Yazidu bin Muawiya, ya yi wa Yazidu kaca-kaca. To a lokacin wasu sun yi yunkura za su fara yi masa martani. Daga cikin maluma da suka ankaro akan wannan ɗin, akwai daga cikin maluma da suke yankin Kaduna da sauransu. Farkon malami da ya fara yin raddi, ya fara yin magana a kansa tun lokaci da ya fara taɓa waɗannan maluma, Sheikh Albani Muhammad Awal Adam Albani Zaria, shine ya yi wa'azi a kansa, ya ce to wannan mutum haka El Zakzaki ya fara a Najeriya, tun ana da'awa ana nuna cewa son annabi ake yi, bawa annabi kariya ake yi, aka shigo wa annabi, aka shigo wa addini da sunar za a bawa addini kariya ne da Muslim Brothers da sauransu. Aka zo aka halakar da matasa bila adadin, wadda har yau wasu sun halakan ne ba su kuma dawowa, ba su dawo ba. Ya ce a fargan ma wannan mutum tun kafin nan dare, tun kafin nan wankin hula ta kai mana dare. Al'umma ba su gane ba, ana ganin shi ɗan salafiya ne, wancan shi kuwa ɗan kadiriya ne, haka ake tunani. Sa'annar bayan wannan lokaci ɗin da ya zagi Yazidu, ya ga ya sha lafiya. A wancan lokacin ne Musa Yusuf Asadu Sunna ya yi wani kaset, Alfi'atul Baghiya, akan kuma shi Abdul Jabbar ɗin. Al'umma ba su fargan ma abun ba, sai aka ɗauka kawai raddi ne tsakanin maluma. Ai yana cewa shi Abdul Jabbar ɗin yana cewa shi ya ai Yazidu yake taɓawa, bai taɓa Muawiya ba. Wadda Muawiya sahabin manzon Allah ne, sakataren manzon Allah ne, yana daga cikin waɗanda suka rubuta wahayi. Sai ba da jimawa ba kwasam sai aka ji shi ya shiga ya yi wa Muawiya kaca-kaca. Muawiya bin Abi Sufyan na farko sahabin manzon Allah ne, zagin shi, zagin Muawiya yana daga cikin sabuba da yake nuna rashin imanin mutum, yana daga cikin sababi, yana daga cikin alamar kiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda annabi ya ce man ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum, wanda ya so su fa don yana so na ne zai so sahabbaina. Wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum, wanda ko ya kisu yana kiyayya a gare ni ne, shine wato yasa ya kisu. Nan ma kaga Muawiya dai da farko shi sahabin manzon Allah ne. Na biyu, Muawiya sirkin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka kuma sakatare ne daga cikin sahabban manzon Allah. Idan ka zage shi kana nufin kenar Allah bai sanar wa annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Muawiya zai zo ya ha'inci addini daga baya ba, in dai ma da'awar gaskiya ne. Wadda fa ba Muawiya ba, wadda za a yi a bayan tabi'ai zai yi wa addini illa, illar da bai kai taɓa sahabban manzon Allah ba.
Don taɓa ɗakin Ka'aba bai kai darajar sahabin manzon Allah ba, kai ba sahabin manzon Allah ba, musulmi kwara ɗaya darajarsa, lalataccen musulmi nake nufi, don ina bayanin filla-filla don mu musulmai mu gane. Darajar lalataccen musulmi ya fi darajar ɗakin Ka'aba da muke fuskanta mu sallah. Annabi cewa ya yi lazawalu duniya ahwanu inda Allahi min irakati dami mri'in muslimi. Duniyar gaba ɗaya ta tashi ya fi sauƙi a gurin Allah da a taɓa da jinin mutum musulmi kwara ɗaya. So amma sai ya kai ga shi Mu'awiya ake hawan mimbari da ake da cewa mimbari ne da ake bawa annabi kariya, aka hau aka yi wa Mu'awiya kaca-kaca. Ni ne na zauna akan wannan mimbari ɗin, na ɗauki sirkinka, abokinka, wadda ka yarda da shi har ka bashi, shine wato masani sirrinka, don wanda yake rubutu sakatare shine kamar masani na sirrin wanda yake shugabantansa. A wannan lokaci na hau mimbari ina ɓatanci gare shi, taɓa mutuncinka ne. Yau a ce kai ne malamina, sai na hau mimbarin nan na zagi sirkinka, mukaddara sirkin naka lalatacce ne, sai na hau mimbari na zagi wannan sirkin naka. Jama'a, na mutunta ka? Wallahi babu mutunci a ciki. Kenar wanda ya zagi sirkin manzon Allah ya zagi annabi ne. Yana daga ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fa yi bayani dangane da wani wanda zai bayyana ma a ƙasar Ethiopia ya yi wa Ka'aba illa. Annabi ya ce hudimal ka'abatu marratain, an ruguje Ka'aba sau biyu a baya, sa'annan da sannu wani wadda ake kiransa Zu Suwaikara zai zo zai ruguje ɗakin Ka'aba. Ɗan ƙasar Ethiopia ne, bakin fata ne, siriri azizun, ya ce mai zafin rai haka nan zai zo ya ruguje ɗakin Ka'aba a ƙarshen duniya. Wannan mas'ala da bata kai darajar musulmi lalatacce ba an ambace shi, Annabi bai manta shi ba ya ambace shi. Ina kuwa ga Mu'awiya zai yi wa addini illa, annabi bai ambaci wannan illar ba. Jama'a, kuna fahimta da kyau? A ce irin wannan babbar ababe da ake ambato kan sahabban manzon Allah, wai annabi bai yi bayani ba, shi ma fa wani da'awa ne fa na zagin annabi sallallahu alaihi wasallam, don kamar ana da'awar annabi ya hayinci musulunci ne. Abu na uku da aka kaura daga kan Mu'awiya sai aka dira kan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma sahabban wadda fa sahabbai ne manya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda su ne jigon musulunci, wadda annabi ya ba da assurance ga musulmi in ya kwaikwayi abu daga gare su musuluncin Allah ya kwaikwaya. Aka taɓa Umar, aka taɓa Abubakar, aka zargi Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da cewa azzalumi ne, ya zalunci diyar manzon Allah. Abubakar da duk cikin Alkur'ani babu wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya danganta masa su ba irin yadda ya danganta wa Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala an. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
Allah sai da ya hakaito irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma ba wai fa annabin ne ya ce Abubakar sahabi na ne barinto har ka ce hadisin da'ifi ne ba. Allah ne ya ce iz ya kulu li sahibihi, ya inda ya faɗa wa sahabinsa, abokinsa, maji daɗinsa, babbar amininsa, Annabi Abubakar radiyallahu ta'ala an. Cewa Abubakar azzalumi ne ba sukan Alkur'ani ba ne? Ba zagin Allah ba ne? Wadda Abubakar, ka dubi Abubakar, ka ɗauke shi ka sashi a fefe, idan ka cire Abubakar waye ka bari a musulunci? In ka cire Abubakar, ka ce Abubakar musuluncinsa bai yi ba, to tsakani da Allah waye za ka ɗauko ka sa a madadin Abubakar wadda za ka ce musuluncinsa ya yi? Na huɗu, Abubakar duk cikin sahabbai yana daga cikin farkon waɗanda suka musulunta. Kuma Abubakar duk al'asharatul mubashshari na lahum bil janna sun musulunta ne saboda Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Sahabbai guda taran nan da Allah ya musu albishiri da aljanna sun musulunta ne saboda Abubakar. Ranar farko da Abubakar ya shiga ya musulunta, da ya tashi da'awa, saboda da'awarsa ne Sayyidina Usman ya musulunta. Abubakar, aka ce Abubakar azzalumi ne, ya zalunci diyar manzon Allah, ya hana ta gonar Fadak, wai ya hana ta gadon mahaifinta gonar Fadak. Wannan shine illa da aka fara yi wa addini. Nan ma aka yi ta rudud a nan, ya sake dira kan Sayidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, ya yi wa Umar kaca-kaca, irin kaca-kacan da ma bai yi wa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ba. Ka ɗauki Umar, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane mutum zai tashi da riga, kowa, Annabi ya ce na yi mafarki an tashi alkiyama, wasu mutane sun tashi babu tufafi a jikinsu, wasu sun tashi da ɗan tufafi da bai rufe kirjinsu ba, wani bai wuce cibiyansa ba, wani bai wuce kunkuminsa ba. Amma Umar radiyallahu ta'ala anhu na gan shi a mafarki da tufafi har yana ja a kasa. Sabai suka ce fama awwaltahu ya Rasulallah, da me ka fassara mana wannan mafarkin? Annabi ya ce biddin, addini. Ya ce addinin kowa, riko ga addinin kowa daga cikin mutanen duniyan nan, to zai zame gurgudun irin tufafi da na kalle shi da shi a mafarki ne. Amma Umar radiyallahu ta'ala rikonsa ga addini ya kai intaha. Umar, ka ɗauki darajansa, Umar radiyallahu ta'ala anhu, saboda yarda da Allah ya yarda da shi, ayoyin Alkur'ani sun fi 18 da Umar radiyallahu ta'ala anhu ya yi magana, Allah ya saukar da aya ya tabbatar da shi, waɗanda ake kiransu muwafakatu Umar. Kenan zagin Umar ba fakewa ba ne ta bayan kyaure kana zagin Alkur'ani mai girma, kana ƙoƙarin karyata Allah Tabaraka wa ta'ala. Umar radiyallahu ta'ala anhu sirkin Annabi ne, shi ya aura wa Annabi sallallahu alaihi wasallama matarsa mai suna Hafsa.
Kenan in ka zagi Umar ba ka zagi Annabi ba? Bayan haka Umar radiyallahu ta'ala anhu, Annabi da kansa ya tabbatar da cewa hatta shaidan tsoron Umar yake ji. Law salaka shaytanu fajjan wa salaka Umar fajjan la salaka shaytanu fajjan akhar. Da Umar zai shiga hanya, shaidan ya shigo wannan hanya din, to Umar, shaidan zai canza hanya saboda Umar ya shiga wannan hanya din. Nan ma ya yi wa Umar kaca-kaca, ya zagi Umar zagi da ba za ka iya zagin ɗan uwanka wanda kake ganin shi sibiliyan mutum irin wannan zagin ba. Bayan haka ya dira kansu Usman, ya su Usman kaca-kaca, wadda Usman radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa astahyi man yastahyi minhu Allah, ta yaya za a yi bazan ji kunyar mutumin da Allah da kansa yana jin kunyarsa ba. Sayyidina Usman fa shine fa wadda aka bashi tiketin aljanna har sau 4 a rayuwarsa. Annabi ya ce waye zai an rijiya ne ba Yahudi yake mallake da rijiyar, sai ya sa takunkumi a kan wannan rijiyar bi'ir Roma. Annabi ya ce waye zai sayi wannan rijiyar aljanna ta tabbata masa. Sayyidina Usman ya ɗauki kuɗinsa ya je zai sayi wannan rijiyar. Ba Yahudan ya ce ba zan sayar ba, sai dai ka'ida zan sayar maka da rabin rijiya, rabi kuma mallaka ta ne. Sayyidina Usman ya ce abun mamaki, ban taɓa sanin yaya ake sayar da rabin rijiya ba sai a kanka. Ya ce zan sayar maka rijiyar ta zame mallakar mu ni da kai, amma kai za ka mallaki rijiyar yinin yau, gobe kuwa mallaka na ne, ka yarda? Ya ce eh. Kuma rijiyar duk mutanen Madina a gwajar suke shan ruwa. Sayyidina Usman da ya sayi wannan rijiyan sai ya ce to na rana da yake mallakar musulmai, da ya sayi rijiyan tukunna sai ya ce to wannan rijiya din ta zame mallakar musulmai har tashin alkiyama, amma a kaso da nake da shi. Ya ce wannan rijiya din ranan da musulmai suka mallake shi, to mun halasta wa musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba a ranar su ebi ruwa firi. Ba musulmi ba kawai, hatta wanda yake ba musulmi ba ya ebi ruwa firi a wancan ranar. Sai ba Yahudan ya zamanto ranar mallakansa hatta arnan ba sa zuwa eba ruwa. Shikenan daga baya ya biyo ya ce wa Sayyidina Usman, ya ce to inda halifa ni ina so zan sayar ma da rabin ma. Kaga anan Sayyidina Usman dan aljanna ne, saboda Annabi ya tabbatar da duk wanda ya sayi wannan rijiyar ya danka wa musulmai ya shiga aljanna. Za a tafi jaishul usra, Annabi ya ce ku ba da sadaka fi sabilillah. Aka ba da sadaka. A wannan lokaci Sayyidina Usman ya ɗauko rakuma 700 ya ba da shi ga musulunci. Annabi ya ce Sayyidina Usman babu abun da zai cutar da imaninsa bayan wannan, kuma aljanna ya tabbata masa. Yakin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah inna Allah tala'a ala ashabi Badar Allah ya ga zukatar mutane da suka halarci yaƙin Badar. Fakala i'malu ma shi'tum. Allah ya ce ku aikata duk abin da kuke so, saboda babu abun da zai sake cutar da musuluncinku. Duk wani wanda ya halarci yaƙin Badar ɗan aljanna ne a akidar musulunci. Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin wadda annabi ya yi musu niyaba. Na huɗu, Sayyidina Usman yana da cikin wadda wata rana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shiga lambu, ya je ya zauna a bakin rijiya. Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu ya biyo manzon Allah. Annabi ya ce wa Abu Hurairata, ya ce masa, ka je ka saya a bakin wannan ƙofar lambun, duk wanda ya zo nema na saboda nuna soyayya gare ni, ka shaida masa cewa shi ɗan aljanna ne. Ana zaune sai ga baban musulunci Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya bullo. Ya ce annabi ne muke nema ban. Ya ce annabi yana ciki kuma ya ce in shaida maka kai ɗan aljanna ne, ka shiga ka same shi. Ya shiga ya zauna, ya samu annabi yana tagumi a bakin rijiya, ya jefa kafafunsa ta cikin rijiya ɗin. A wannan lokaci Sayidina Abubakar shi ma sai ya zauna a bakin rijiyar nan don kwaikwayo da manzon Allah, ya jefa kafafunsa a ciki ya yi tagumi yadda annabi ya yi. Sanar ana nan Umar radiyallahu ta'ala anhu shi ma sai gashi ya bullo, hankalinsa a tashe, me kake nema? Ya ce manzon Allah nake dubawa. Tun ɗazu annabi ya fita ya shiga ta wannan yanki kuma ba mu san kar wani abu ya sami manzon Allah. Abu Huraira ta yi masa, ya ba da shaida, ya ce masa ka shaida kai ɗan aljanna ne. Annabi ya ce duk wanda ya zo in sanar da shi ɗan aljanna ne, ka shiga, annabi yana ciki. A wannan lokaci Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yana zaune yadda annabi yake zaune. Abubakar bai gaya wa annabi komai ba, annabi shi ma bai gaya wa Abubakar komai ba. Umar radiyallahu ta'ala anhu da ya zo ya samu Abubakar, ya samu annabi suna zaune sun jefa kafafunsu ta cikin rijiya, saboda ya yi koyo da abin da ya same su suna kai, shi ma ya zo ya zauna a bakin rijiyar sai ya jefa kafafunsa sai ya yi tagumi yadda ya sami annabi da Abubakar suke yi. Sanar Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala ya zo hankalinsa a tashe, ya ce ma ra'ayina Rasulallah, ba mu ga manzon Allah ba. Ya shigo kuma ta nan aka ce mini ina neman manzon Allah, kar wani abu ya je ya farwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna gafale a can ba mu sani ba. Abu Huraira ta ya ce annabi ya ce in shaida maka kai dan aljanna ne, ka shiga, annabi yana ciki. Abubakar. Hadisin yana cikin Muwaɗɗa na Imam Malik. Na yi mafarki taurari guda uku sun faɗo a ɗakina. Sayidina Abubakar arifun bin ru'a, masanin fassarar mafarki ne. Sai ce wa Nana Aisha, zan fassara miki amma sai bayan abun ya fara faruwa. Ya inda manzon Allah ya yi wafati ya rasu, a wannan lokaci sai Abubakar ya ce mata, to kin gani gafanan tauraron farko da ya fada a cikin ɗakinki, sauran guda biyu. Abubakar yana kan jinya na rashin na ajali, ya tura wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha akan cewa idan ya rasu Yana neman izini a binne shi kusa da abokinsa, kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, kai babana ne, sanar kai kuma abokin manzon Allah ne, bani da damuwa a binne. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha a lokacin ta yi burin ina da Allah ya ɗauki rayuwanta a sata kusa da kabarin mijinta tare da kuma babanta abokin mijinta. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu sauran kankanin lokuta Abu Lu'lu'atal Majusi ya daba masa wuka a masallaci, ya tura wa Nana Aisha ya ce, ina neman alfarma a gujenki, idan Allah ya karɓi rayuwata a binne ni a ɗakinki a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abokinsa Abubakar radiyallahu ta'ala an. Nana Aisha ta ce ta amince. Ta ce babu abin da ya cire ni daga abun da na so a mini a farko na abin ne ni tare da manzon Allah sai dai kasantuwar Umar.